Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmai, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana ta so ka ga ka samu sirrin mallaka domin ka ga ka mallake budurwarka. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar, duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi, kuma kai kana son ta. Kana ta so ka ga ka samu wani sirrin mallaka, yanda za ka yi amfani da wannan sirrin ta yanda za ka mallake budurwarka, ta yanda za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka samu biyan buƙata da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk wani namiji saurayi, albishirinka, wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar kana son ta ne, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma ba za ta ɗaga kiranka ba. Ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo ma sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi, kana so wannan budurwar taka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in dai har ka yi shi to budurwar nan taka za ta so ka da yardar Allah. Ko kuma za ka samu wani saurayin yana tsaka da soyayya da budurwarsa lafiya lafiya, ko wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani ɗaukaka ya zo ya nuna mata yana son ta sai ta karkata kansa. To idan kana so ka ƙwato ta daga hannun wancan don ta dawo gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma duk saurayin da ya yi wannan sirrin akan budurwarka, to in ma da budurwarka ba ta son ka, to za ta dawo tana son ka insha Allahu ta'ala. Wannan mallakar sai dai wanda ya gwada ta kawai. Dan ba za mu ce muku komai ba sai in kun gwada za ku gani bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar domin ka ga ka mallake budurwarka. To da farko, daga sallan asubahi ne ake farawa. Yauwa, daga sallan asubahi, duk bayan sallan farilla ne ake yin wannan sirrin.
Yauwa, idan saurayi ka yi sallar asubahi, yau bayan an idar da sallar asubahi, ka yi dukkan wani azkar da za ka yi, to za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabb" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni", da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka juyo da hankalin ta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalin ta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyar wancan da sona da ƙaunata, sai ka faɗi sunan budurwar taka. To duk bayan sallar farilla ne ake yin wurdin 1111, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha, kuma ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. Kullum tsawon kwana 9 kuma ba a fashi. Kuma kullum bayan sallar farilla ake kowace sallar farilla, da asuba mutum yayi, da azahar yayi, da la'asar yayi, da magariba yayi, da isha yayi, kuma sai gobe, kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 ka samo fararen kaji manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin duk saurayin da ka yi shi akan budurwarka, za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. In sha Allah za ka sha mamaki, 'yan uwa. Bisalam.